Haka kuma sai case ɗin da wasu suma a layi haka aka ce min gashi. Ita kuma matan ba ta jin Hausa.
Kuma.
Ba a san daga inda take ba, amma duka abin da muka yi, kamar irin yadda Bahaushe yake cewa an maka kurciya ɗin nan. To kamar harka ce ta sihiri a tare da ita.
Ke kawai an ganta.
An ganta, ta samu bakin wata makaranta, a nan take kwanciyanta. To ta saba da 'yan layi, su kuma 'yan layi duk samari haka sun saba bata 100, 250.
Ba san daga inda take.
Ba a san daga inda take ba. Wanda yake da sauran abinci shi zai zo ya bata, kuma za ta ansa ta ci. Tsaftan da take da shi ya wuce tunaninka.
Nan aka gane.
Ƙofar makarantar da take kwana za ta share su tas. A irin haka da take kwanci matan nan, aka samu wasu azzalumai suka zo da daddare suka mata fyaɗe.
Subhanallah.
Da suka mata fyaɗe, ba a gane fyaɗe aka mata ba, tunda an san tana tashi da safe da ɗan buhunta, kaga ta je bakin gurin rafi na gangaren askwalayen nan, ta yi wankinta, ta yi komai, kuma ta je gurarenta, kuma kowa ya shaide ta ba ta cin abu mara kyau.
So aka ba wani
Sai kayan gwangwani shago in ta je za ta nuna da gwalangwalan ɗinta, ba mai jin yarenta. In aka bata kuɗin da aka bata, ta san kan kuɗi za ta ba su. Su tana cin abu mai kyau, amma sai aka ga kwana 2 ba ta tashi, tana kwance a gurin. Sai wani yaro haka saurayi ya je ke ce mata, wai ke yau ba kya fita ne, kaza kaza? Mai tsafta kaga kuda na bin shi a unguwa, ya kamata ka bi baya. Kawai sai ake kallon kawai dai tana kwance ne bata tashi ba. Shi wannan yaron shi yayi wannan tunanin, sai ya fara ce ma 'yan layi, gaskiya fa ku fito, matan nan fa bata da lafiya.
Akwai wani abu.
Kuma layin nan wallahi duk masu kumban susa ne, masu kuɗi ne, amma wasu aka tsaya ana kallon ta. So yanda aka cika, sai irin cikin bayan Allah da suka san me muke yi, sai kira kira, dan Allah Umma Amatul ki zo, wata mata ne ba ta lafiya. Na ce wannan layin, duk wannan layin a ce a rasa wanda zai kai ta asibiti sai an kira ni, ba zan zo ba. Ta ce wallahi ba za ki fahimci matsalar nan ba, matan nan ba ta fa da dangi, ba ta da kaza. Ni wallahi ina unguwa amma ban san ta ba, ban san ta ba. Ba ta da dangi, eh, ba ta da kaza, ba ta da kaza. Muka kama hanya muka je. Da na je na ga halin da take ciki, kaga ba ta da dangi, ba ta da kowa. Tsakanin inda take da can nesa wallahi ba za ka iya tsayawa ba saboda wari.
Subhanallah.
Wari take. Sai na ma DPO unguwar Sunusi waya, na ma sarkin unguwar Sunusi, na ma chief imam. Kaga abu uku, saboda ban san me zai zo ya faru ba. Duk abin da za mu yi sai mun bi ka'ida.
Sosai kuwa.
Wallahi ba su yi kasa a gwiwa mutanen nan ba su minti 20 ba duka suka zo. Kowa ya zo ya ga. Na ce ku zo fa, yankin ku ne. Sarki ka zo ka ga, sarki ma ya tafiya, ya ce mai unguwa ya zo.
Ya zo.
Ka zo ka ga fa halin da ake ciki a gurin nan, saboda wannan matan za ta iya mutuwa a nan gurin, ya za a yi da ita? Aka zo, duk da suka zo kowa sai kalle na, Amira, wallahi ba za mu iya aikin nan ba. Allah ya sani, ki yi haƙuri, amma mu da sa hannunmu za mu je mu takarda mu rubuta, kuma me ya biyo baya mu muka ce ki. Na ce to wannan mata dai ba mu iya ɗaukar ta a haka ba. Police dai sun ba mu mota, amma ba iya ɗaukar ta a haka ba. Asibiti ma aka je wallahi likita zai guje mu.
Saboda
Don haka matan layi, kowa mai ruwan zafi ya je ya kawo. Aka kawo ruwa bokiti biyu. To fa a taba ta shine tashin hankali.
Kuma.
Ai ta kulla alaka tsakaninta da maza, gani take sai kisa. Duk wani namiji kai ya kusance ta, kuma matan ba za su iya ba a hakan a rashin lafiyan, amma ƙarfi dambe. Haka suka je suka ɗauko igiya, aka zo aka mata zabari, aka ɗaure ta, sannan mata suka ɗaga ta aka shigar da ita ɗan kwanan inda take shiga ta wanka. Scissors aka sa aka yanka kayan jikinta. Duk an caja jikin nan, ba inda aka ga ciwo. To warin me take yi? Abin da duk ya damu kowa kenan. So haka aka mata wankan nan, suka kawo kaya suka sa mata, aka sa ta a mota, muka kama hanya sai asibitin Dutse. Muka je asibitin Dutse, aka kai ta emergency. Likita ya zo ya dudduba, ya dudduba can, sai aka ce Hajji ya zo, saboda mu san fyaɗe aka mata ba. Kaga duk jikinta ba mu ga ciwo ba.
Ba ni ciwo.
Ba wani ciwo. Haji ya zo, na tarar da su buɗe matan nan, kawai suka ce in zo in gani. Ashe bayan Allah nan, bayan mutum huɗu suka yi lalata da ita. Akwai ina irin Abin da yake fitowa a bango na soso.
Yawa, eh.
Ba round ba ne?
Eh.
To haka sosan danga da ana wanka da shi ko?
Eh.
To round din shi ba a fafe shi ba, a buɗa ba. Suka fafa tsakiya, suka samu allurai, suka tuttura a cikin sosan, suka sa layoyi.
Tsafi ne ashe.
Suka sa wani magungunan su, suka yanyanke gashin gabanta, suka dora a sama, suka rufe. Bayan sun gama lalacin, suka tura mata a gaba.
Subhanallah, tsafi ne kawai.
Kinga abin da ce, Allah kaɗai san kwana nawa ne yayi a gabanta.
Kisa warin
Biyu, ukun ne, ta dai kasa tafiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Saboda mu bata san mu ba, da damba da ihu da gwalangwalan a yanda take yaran kamar zagin mu take yi. Aka kama ta, aka sa ta a motan ban kwata-kwata kaman ba 'yan Najeriya bane. Mun dai yi bincike. But support ne ta wani ɓangaren, in baka same shi ba, dole bayan da za ka yi. Matan nan sai a nan a asibitin shine ta zama kawarin wanda yanzu da zan ce mata ta zo ta rako ni nan, kaga dai gashi ana ganin ta kamar mara hankali, gashi ba ta jin Hausa, za ta rako ni. Kuma za ka ga yanzu za mu yi hiran kusan awa da ita, kuma na san me take cewa saboda demonstration. Kawai mun riga mun koma haka muka sa mata kawai Aisha, Aisha mai unguwa a asibiti, abinda muka sa mata kenan. Likita da ya nuna min, na sa wani ihu, na rasa mata ina zan fara. Ya ce kawai tsaya hajiya. Na ce ba zan iya gani ba. Mu wajen biyar members har kusan ƙarfe 1n dare. Su shi yasa irin wannan ce maka idan yawanci mata kalubalen kenan da wasu mazan ba za su yadda da haka ba. Matan nan in ka ga wahalar da ta ci kafin a ciro abin nan, ta ihu, ta yi kamar ranta zai fita saboda ya zama mata ciwo, ya zama mata ciwo a jikinta. Ta yi ihu kamar ba gobe. Aka samu aka zaro, ana zarowa jini ya balle.
Subhanallah.
Ta riƙe ni, jikinta har rawa yake, har rawa jikinta yake. So haka suka zauna tsawon wata ɗaya a asibitin nan. Aka ba ta ɗaki ma irin na 'yan bari saboda case ɗinta kawai ya shafi kamar abin haihuwa.
Sosai.
Mu ne kullum abincinta, komai. Ran da ta je aka cire roban fitsari, ran da ta je bayi da kanta ta yi tsarki ta fito, na zo asibitin ta dinga rawa tana munna, tana nuna min ta yi flushing da kanta fa, ta san flushing, ta san komai. Bayan ta yi sati 2 ta dawo hayyacinta, sai na zauna da matan nan. Members mu suna raba kansu, wannan ya wuni, wannan ya je da yamma, wannan ya je da daddare. Haka aka dinga rabawa fa ana duty saboda ba mu da ba mai jinyanta. Sai nake tambayanta ita yanzu ta yadda da mu, in aka bata abinci, in ta kalli abincin da suka so mata ba nama, sai ta kici, ta ce ni take jira.
A'a, Allah sarki.
Tana son cin daɗi, ta ci nama, ta sha su yogurt da sauransu. Ni take har 'yan ɗakin aka gane tana nuna musu mamanta take jira. Sai a inda muke da tabbacin kawai asiri ne, sai nake tambayanta ita irin yan uwanta, ni ina da mama, ina da kaza, ita ina nata? Sai ce shuru, sai ta kalle ni, sai ta fashe da kuka, sai ta daga nonon hannunta tana taɓa nononta cewa nononta uku, that is ta shayar da yara uku, tana da yara uku kenan, yanzu wani hali ma suke ciki oho. Ta nuna min noma tana yi, tana da yawa da yawa. To ƙarshen ta daga nan aka samu matsala, tana amfanin gona da yawa a garinsu. Ta nuna min to ina ne za a gane, tana can can can, mun san yadda za
Ba ta iya mentioning gari ba ko ƙasa ne ko gari ne ma ba.
Ai da Yare ne ba. In na tura ma bidiyon ta zaka ga yadda take.
Ko ba ta yi boko ba, ta irin a ce ta rubuta ko ta abin nan.
Mun ba ta da boko babu, da turancin babu. A taƙaice ma mu musamman wani addini take yi.
Tan ba ku taba ganin irin ko a ce bar ta yi bautan ko abin nan.
Ba wani abin da zaka iya kawai tantancewa da haka. So issues ɗinta asibitin Dutse suka gama, suka bar mana gadon still, suka ba mu referrals, in ta da za ta da gadon mu je psychiatry. Aka je psychiatry, aka dora ta akan magunguna da allurai, saboda zamanta a asibitin Dutse in kana son musiba ta faru, to likita namiji ya zo duba ta.
Ba ta ƙaunar namiji.
A'a, mun sha wahala fa. Akwai ran da ta yi kwananta 9 a ƙarƙashin gadon asibiti, ba za ta hau wannan gadon ba ne, likita namiji ya zo.
Subhanallah.
A firgice take. Masu gaishe ta namu jama'a mu mun yi restricting, ba maza.
Sai mata.
Duk wanda zai je kawai za ta fara tuna fyaɗen, So a nan ne take gaya min abin da aka mata, kuma ya nuna duk a yawonta ba ta iskanci.
Abin ya shiga.
Tana nuna mun huɗu, in wannan ya gama shi wannan, shi wannan, haka ta nuna mun. Da suka gama, ta nuna sun ɗauko wani abu. Ba wanda take jin haushi irin makwabcin ɗakinta, irin ɗakin samarin nan, cewa yana jinta tana ihu bai fito ba.
Ok, a nan inda take zuwa tana zama din.
Shi kuma bai ji ta tana ihu ba, saboda farkon labarin na ce ya aka yi haka, sai ta nuna syringe da ake mata allura, sai ta nuna mun gurin da suka mata allura. Kaga ita a nata tana ihu ne, bata san sun kashe mata ihun ba, ba motsi.
Ba zai fito ba.
Yaron nan da ya zo kashe ta, kamar za ta kashe shi a asibiti.
Da sarki.
Ashe kuma shi duk motsi in ya ji, shi kuma ya sa maran shi, sai ya leko ya ganta. Ita tana kwance a farfajiyan gurin makaranta, shi yana ɗakin da yake. To in sun ji motsi, ya ce in na ji dan ba me zai hana ni fitowa? Ba abin da ya ji, amma ita ta dage akan tana ihu, bai kula da ita ba. Ta nuna min ta yi ihu, ta yi Yaya su suke?
Ina wata kan cewa mai bi allura ne.
Sai ta ce a fito da ita. Muka ku fito da ita, muna tafi har ta je gurin mota na, sai ta nuna min babban mota suka zo da shi da daddare.
Wallahi wallahi tsafi ne.
Tsafi ne. Ba wai irin ba dan unguwan nan, layin nan, ba wanda zai mata haka, Allahumma sai wanda kawai baya fatan ganin manzon Allah a lahira.
Kai.
A babban mota suka zo, su masu kuɗi ne.
Duniya ne.
Ba abin da suka aje mata na kuɗi ko na abu.
Me ake nema a duniyar nan?
Sannan a jikin wannan abun akwai alaman wani akama, ai layoyin da aka kunce.
Akwai sunan mutane.
Ba so suke ta mutu ba da wuri, ai da kashe ta za su yi. So suke yanda abin yake cin jikinta. Su wancan ɗin ya dinga wahala har ya gama cin jikinta sannan ta mutu.
Shi ma wancan. Subhanallah.
Kaga za a ɗauki wancan ciwo ya yi.
Ba wai an yi na neman duniya ba ne, a'a, na saka wani a wahala.
In ma da In ma da neman duniya, to wanda dai aka ma ya tare musu wani gurin. So farin cikin irin abin da nake farin ciki a aiki, shi sa ce maka yana da yawa. Yana ɗaya daga cikin farin cikin wancan da ban san shi ba, na taimake shi, saboda yanda aka ciro abin ba mu yar ba. Wallahi mun sa mai fetur ya fi so 10 bai kama da wuta ba.
Inna lillahi wa inna, amma duk na ɗauka ko?
Wallahi duk haka muka bidiyon abin nan.
A to za mu sassaka masu kallo za su gani.
Ya kama da wuta, wallahi bai kama ba. Kuma muka naci.
Fetur dai wannan.
Na kira Malam Aminu Sautin Suna, na ce wallahi malam, abin nan bai kama da wuta bai. Ce Umma Amatullah, ja baya, ki kira sunan Allah, ki mai kirari da Asma'ul Husna, ki zuba mai fetur, zai kama da wuta. Wallahi na ja baya, ƙarfe 1 da wani abu na dare muka yi wannan kirarin, muka yabi Ubangiji, muka zuba mai, ya kama da wuta.
Masha Allah.
Ya ce saboda ƙone wanda wannan abin zai yi shine kawai makaran asirin.
Makarin wancan ya samu.
Sai da aka yi fitsari ma aka zuzzuba a kai.
Diye diye ki.
Don a samu dai ma in ma abin ne a tunda Bahaushe ya ce an yi fitsari asiri na karyewa.
Na karyewa,
Muka ɗauka wannan belief din kawai mu yi mu karya shi, saboda ba mu san wa aka ma ba, ya zama in peace wancan, tunda ita mun samu mun ceci rayuwarta.
An samu nata,
So a haka muka je psychiatry, ta gama rayuwar psychiatry kwana 6. Psychiatry suka dawo da mu 44, saboda issues din abinda suka sa mata ya shafi matsala ta infection.
Sai an magance.
Sai an yi magani. Haka shi ma muka zo 44, aka zuba sabon tesis, shi bata kwana ba. Kwanan mu 3 dai muna zuwa, mu je a yi, mu dawo da allurai, sannan muka koma asibitin Dutse, sannan suka ga komai successfully. Na tafi ministry akan gwamnati ta taimake ni. Kawai abin da nake so shine su da suke da me wannan ƙasa da ƙasa ɗin nan.
Eh, taimako abin da kaman Haka eh.
Embassy. Dala su tara 'yan jarida ta yi yare.
Ko za a
Dole a duniya akwai mai yarenta, saboda lauyoyinmu sun zo sun kawo mai jin yaren, ta ɗan ji kwatankwacin yaren. Ta ce akwai wani wasu ba sani ko ba sawaye a can cikin kogi, amma su sai an tsallake ruwa can cikin daji, wasu ko ba sa ko wani abu. To haka shi ma bayan da za mu yi.
Ko a ce abin nan akwai ne yare dai ba sange su ba Nufawa ba.
Ba Nufawa ba, ba wannan ba.
Ba abin
To na cikin dajin su wasu ne masu irin yarenta, amma ban samu wannan support.
To Yan Najeriya ma ce ita, yan Najeriya ce ba ai wata ƙasa ba.
Mu kuma a ganin mu kawai wata ƙasa ne yaren yayi kama da haka ne.
Ina tunanin ko kamar Ghana haka ko Togo haka da sauransu.
Mu abin da muka ce mu barista kenan. Gaskiya mun yi wannan tunanin, yan Ghana sun zo.
Amma wannan unguwa ne ko same ta?
A nan unguwan Sai har yanzu
To amma ai zai kuma a ce daga wani wuri ta tafiya har ta zo ni dai.
Ai in harka ya shafi sihiri da kurciya, Ko ina zai je.
ko ina mutum zai je.
Ni ina da wan mahaifiyata, ubansu ɗaya, har yau ba a gan shi ba. Kuma kullun cewa ake, akwai lokacin da aka ce mana an gan shi a Lagos, aka yi tawaga aka tafi. Kuma aka je gurin ya tafi, ya dawo gida zai ci abinci da magariba a Zaria, aka yi sallama da shi. Wallahi tun da ya fita dawo wanda bai yi ba kenan. Kuma duk inda aka je za a ce yana raye, amma kurciya aka mai ya tafi wani guri. So ko ya menene, sihiri dai ya tasiri a gurin nan, har yanzu tana nan. Saboda har yanzu ni yana cikin abin da yake damuna.
Ba mata addu'o'i ba akan abin da?
An yi, an bata, amma babban matsala bai zurfafa ba addu'o'in, saboda bata yadda ta sha. A cikin asibitin Dutse ba ta ga aikin da attendant suke ba?
Kuma ta babu
To kafin attendant sai aiki ta share ward din.
A'a.
Ta wanke musu bayi saboda masifan tsaftanta.
Khadija.
Kayanta mai jinya ya wanke ko ta ce ba zai fita ba.
A'a.
Za ta fita ta je ta wanke abinci ce kuma ta dawo din ta hau kan gadon.
Lallai
Idan na shigo za ta fara rawa akan gadon. Ce ta munnanta Tana farin ciki ta gani.
Wannan ita ce tsafta.
Mu tafa, mu ci hira. Duk wanda ya jinyanta yanzu idan ta gan shi za ta bi shi. Za mu yi hiran mu, za mu yi komai. Ko wucewa ne na mota ake ga tana gwalan-gwalan, in tsaya, za mu yi hiran mu, ina za ki? Kuma ta gaya min inda za ta je, za ta gaya min kaza. Akwai wasu ta ce mun kwana 2 kuma bata gani ba, ina na je? So har gobe yana cikin abin da nake roƙon arzikin masu jin yare su zo su ji, ko za su ji yaran matan nan. Ko mutuwa matan nan za ta yi, ni dai ta haɗu da danginta. Mata ce wanda idan ka ganta baka ga talauci a jikinta ba.
Za ku dan ba mu dan bidiyon ta kaɗan mu dan saka ko wani zai fahimci.
Insha Allah, insha Allah za mu bada. So yana cikin damuwar mu da matan nan. Haka muka yi wannan rayuwa. Abun kuka sai ran da aka sallame mu. Na ce gwamnati ta riƙe ta, a dinga bata abinci, a zo a ji yaranta, a yi waye. Na samu support daga ministry na naira 20,000 kawai.
Kawai.
Ba a riƙe min ita ba. Na kashe kuɗi ya fi 500,000 a kanta. Sarkin unguwa ya ce idan ya aje ta, yaran gidan za su haukata ta, yaran unguwa za su kara mata hauka saboda gida ne na jama'a.
Tsokana kuwa.
Za a tsokane ta. So haka inda aka mata fyaɗen na dawo da ita. Dole nan ne gurin kwananta. Na bata katifa, na bata abubuwa, har yanzu a nan take an kaji.
Ba ta ɗaki ba irin?
Wallahi babu.
Ba irin wai a kama mata
Ba za su zauna da ita ba.
Ok, kowa yana gudun.
Eh, mutane ba za su zauna da ita ba.
To amma nan to ba sa matakan tsaro ba kada a sake maimaita wani abu?
Yan layi dai sun sa ido tsakani da Allah. Ita kuma dama yanzu dai ina ga a jikinta baka samu wando dogaye, ka samu biyu uku. Ta ce ban bata wani bacci sosai.
Saboda abin nan.
Saboda fargaba.
Tsoro.
Eh, so har yanzu dai almost yanzu 2 years, alhamdulillah.
Ba wani abu.
Gaskiya ba wani abu da muka ƙara yi, amma da za mu zauna yanzu hira da ita za ta maka kuka in ta tuna abu. Cewa take me ta musu?
Amma irin ba koya mata Ya ta
Private part ɗinta, me ta musu, me yasa suka mata haka? Mijinta shi kaɗai ne yake da haƙƙi a nan. Haka zaka ga tana nuna mu, sai ta fashi da kuka. To kaga in ta fashi da kuka na asibiti ta tuna wannan abu, za ta kwana ta yi bata ci abinci ba. Juyi har naman da take so in na kai, wallahi ba za ta ci ba, ko kallon shi ba za ta yi ba. Sai an samu kuma ana ta lallaba ta, mi rawa mi wasa, ana fa ta lallaba wannan. Sannan tukunna irin wayannan kaga a health issues kenan. So ka samu wanda yake da lalura ka kai shi, yana da dangi, sai dai kawai ku yi ta waya kana ba da kuɗi, ya fi mana sauƙi akan ka sami irin wa'innan. So irin sa haka zaka ga guri guri, haka zaka ga mun same su.
To Hajiya Hawa'u, za mu dakatar da ke a nan saboda ƙarancin lokaci. Ku.